Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. To jama'a, kafin Allah ya sa dai mu yi addu'a, muna tunatar da junanmu, musamman waɗanda ransu ya ɓaci dangane da zaɓe, har ma sun rantse ba za su yi zaɓe ba, ba za su sake shan ranar banza ba. To don Allah muna yi wa juna wa nasiha cewa zaɓen nan yana da matuƙar amfani, kuma in ka yi shi ba abin ka bashi, amma idan baka yi shi ba kaga ana bin ka bashi. Kuma in baka yi ba, irinka irinka in suka yi yawa, to su za su jawo faɗuwar wani mutumin kirki. Za ka ji mutum ya ce don ƙuri'ata ni kaɗai. A'a, in aka sami irinka guda 10 a unguwarku, a wata anguwar 10, a wata anguwar, sai ku ga kuna neman ku kai 2,000 har da 200 da aka kada mu da su a nan garin. A ƙarya an ce an kada mu da ƙuri'a 2,000 da nawa. A Sokoto ma an yi kaye da ƙuri'a 300. Gwamna Tambuwal da ƙuri'a 300 ya ci wannan zaɓen. 300 ya fi na APC da ƙuri'a 300 da wani abu. To kaga kenan ashe ƙuri'a tana da rana. Saboda haka ku yi haƙuri, muna ba ku haƙuri. Lalle da ku muka sha wahala, kuma wannan Allah ne ya kawo mana. Saboda haka ba wai jin daɗi muka yi ba mu da muke cewa a yi zaɓe. Ni kullum nakan faɗi wata magana saboda mutane su gane, in za ka yi abu ka yi shi kawai don Allah. Yanzu ni ina jin kamar ban taɓa ganin Lalong ba fa ko? Wai gashi a mutum haka dai, ko na gan shi dai na manta. Amma ai na zaɓe shi tunda an ce mu zaɓe shi. Ko yanzu ni nake bin sa bashi bai yi min abin da har a lahira, duk da ba musulmi ba ne, sai ya biya ni abin da ya kamata ya mun bai mun ba. Misali nake yi. To ko Buharin nan in bai ma abin da ya kamata ya ma ba, to ya shirya mutum miliyan 200 nan sai ya to sai aka je lahira mu ana ta biyan mu, kai baka je zaɓe ba. A gari akalla za ka ciza yatsa, wataƙila kuma ka haɗa da zagi, kaga kai za ka dinga za ka biya shi kenan, ko ba ka ba? Kaga mutum shi zai biya kenan. Saboda haka don Allah samarin mu, addini yana ji da ku, ku fito don Allah ku je ku yi wannan ƙuri'a. Kuma mu je warje shi ne ƙuri'a muke cewa da Hausa ko? A je a yi wannan PVC ɗin, wannan permanent abin nan voters card ɗin nan. Don Allah mu je mu yi ƙoƙari mu yi, yana da matuƙar mahimmanci. Kaga wani lokaci ko ba dan zaɓe ba ma, an ka je buɗe account ya ce ka kawo katinka na ɗan ƙasa ko katinka na jefa ƙuri'a, kaga yana da amfani dai. To sannan kuma ka goyi bayan addini ya ci gaba, ka goyi bayan mutumin kirki ya jagoranci ƙasa, kuma ko addu'a ka masa tana iya kama shi, saboda kana da haƙƙi. Allah wanda ya cuce mu ka masa kaza, Allah yana duba, yana iya duba, amma kai baka yi komai ba, ka yi kwanciyarka a gida, wataƙila kuma dalilin kwanciyarka ya sa mutanen kirki sun zube, kaga laifin naka yana da yawa. To sannan babban zaɓe da za mu yi kuma shine mu ba wa Allah zaɓi. Wani cewa mu ba za mu yi wani ba, duk mu cire shi a ranmu, mu ba wa Allah zaɓin ya ba mu ikon zaɓen mutumin kirki, wanda zai zama sanadiyan samun walwalanmu, sanadiyan samun fitar ƙasar nan daga halin da take ciki. To wannan kuma ya zama mana lazimi daga nan har zaɓe, mai ta roƙon Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. To in Allah yadda Allah ba zai duba halinmu ba, zai ba mu mutanen kirki.
To mi ta yin waɗannan abubuwa guda biyu, mu kuma ba wa 'ya'yanmu dama, mu ba wa matanmu dama su je su yi, su je a gyara ƙuri'a wanda shekarunsu bai kai ba. Ka kuma goyi baya, ce za ki je in wajen yana da nisa ka ba da kuɗin mota a je, saboda akwai babban ƙalubale a wannan zaɓen sosai sosai, tun daga cikin gida har zuwa can ƙololuwan. Akwai buƙatar mu je mu yi da ƙarfin Allah, kuma mu roƙi Allah, mu ta tayi, mu ta tayi, Allah zai tausaya mana. An ce man ruziqa du'a'u lam yuhramil ijaba. Duk wanda Allah ya azurta shi da roƙonsa, in dai kaga zaka buɗe baki ka ce Allah yi min kaza, a to ka sa rai zai amsa. Amma in Allah ba zai baya son ya amsa, ba zai ma baka ikon ka yi roƙon ba, sai a barka a zage-zage, a barka da kumfan baki, shikenan magana ta bi nan. To Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.